Idan majalisar jihar Kano ta ga wannan korafi da mutanen Kano suka gabatar mata a matsayinsu na 'yan jiha, suna da hurumin da za su kalli abun. Wannan abun da ya shafe su ne, domin majalisa tana doka ne kuma tana aiki da abun da al'ummar jihar Kano suke buƙata. Ba mu sa kowa ba, kuma ba za mu hana kowa aikinsa ba. Wuka da nama yana hannunta. Dama majalisa jihar Kano ta wancan karan ita tabbatar da wannan doka. Yanzu wata majalisar kuma ta zo, su ma wancan karan ai al'umma ne suka nema. Saboda haka ya kamata majalisa ta yi abin da ya dace daidai da doka da kuma abin da ya kafa ta da kuma buƙatar al'ummar jihar Kano. Gwamnati zaman kanta take yi, mu ma jam'iyya zaman kanmu muke yi. Saboda haka shi wancan mutum da ya yi wannan zargi ya manta cewar majalisa ta wancan karan nasu su suka yi wannan dokar, kuma suka ce al'umma jihar Kano ne suka nema. Yanzu ma idan al'ummar jihar Kano suka sake nema, majalisa za ta duba kamar yadda wancan majalisa ita ma ta duba. Babu ruwanmu da abin da majalisa za ta yi, kuma ba za mu iya hana majalisa ta yi aikinta ba daidai da yadda tanade-tanaden doka da dokoki na majalisa suka nema. Sun soki gwamnatin Injiniya Abba Kabir da cewar kar da ana ƙoƙarin tuba masarautu guda huɗu. To ni a matsayina na kakakin jam'iyya, mu da matsayin jam'iyyarmu da gwamnati shine ba mu da ruwa da tsaki akan abin da al'ummar jihar Kano suke nema majalisar dokokin jihar Kano ta yi musu. Ba mu sa kowa ba, ba mu sponsorin din kowa ba. Al'ummar jihar Kano ne suka kawo korafin su gurin majalisa. Majalisa kuma tana da dokokin da take aiki tare da su. Don haka idan majalisar jihar Kano ta ga wannan korafi da mutanen Kano suka gabatar mata a matsayinsu na 'yan jiha, suna da hurumin da za su kalli abun. Wannan abun da ya shafe su ne, domin majalisa tana doka ne kuma tana aiki da abun da al'ummar jihar Kano suke buƙata. Ba mu sa kowa ba, kuma ba za mu hana kowa aikinsa ba. Wannan aiki ne na majalisa. Al'ummar jihar Kano su suka nema, wasu daga ciki. Idan majalisar jihar Kano ta ga ya dace ta soke wannan abubuwa, wuka da nama yana hannunta. Dama majalisar jihar Kano ta wancan karan ita tabbatar da wannan doka. Yanzu wata majalisar kuma ta zo, su ma wancan karan ai al'umma ne suka nema. To yanzu wasu al'umma kuma sun zo, su ma sun nema a cire. Majalisa tana da dokokinta, tana da tsare-tsarenta. Saboda haka ya kamata majalisa ta yi abin da ya dace daidai da doka da kuma abin da ya kafa ta da kuma buƙatar al'ummar jihar Kano.
Ma'ana duk abin da majalisa ta zartar, ku ba ruwanku, ba ku kuka ce ba, kuma ba ku sa a yi ba.
Kamar yadda na gaya maka, majalisa zaman kanta take yi, gwamnati zaman kanta take yi, mu ma jam'iyya zaman kanmu muke yi. Saboda haka shi wancan mutum da ya yi wannan zargi ya manta cewar majalisa ta wancan karan nasu su suka yi wannan dokar, kuma suka ce al'ummar jihar Kano ne suka nema. Yanzu ma idan al'ummar jihar Kano suka sake nema, majalisa za ta duba kamar yadda wancan majalisa ita ma ta duba. Babu ruwanmu da abin da majalisa za ta yi, kuma ba za mu iya hana majalisa ta yi aikinta ba daidai da yadda tanade-tanaden doka da dokoki na majalisa suka nema. Al'ummar jihar Kano ne suka nema, suna buƙata, majalisa ta duba ta gani, in ya dace ta yanke hukunci daidai da hurumin da tsarin mulki ya bata.